Masoyanmu maza da mata, barka da zuwa Makullin Gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu kawo muku wani sirri wanda idan kuka yi amfani da shi za ku samu biyan buƙata akan abin da ake nema. Yau za mu yi bayani ne akan madara, yadda za a yi amfani da madara domin maganin maiƙon fuska, yadda za a yi amfani da madara domin a gyara fuska. Idan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a gane da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment, ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi, ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Yau mun zo yadda ake amfani da madara wajen magance maiƙon fuska. Shan madara na ƙara lafiyar jiki, tana sanya fata ta riƙa sheƙi, ta sanya ta taushi da kuma santsi. Hakan ya sa yau muka kawo muku bayani akan yadda ya kamata a yi amfani da madara wajen magance yawan maiƙon fuska. Abubuwan da ake buƙata shine madara, gishiri, ruwa, auduga, zuma. Amfanin madara wajen magance maiƙon fuska. Na ɗaya, madara na goge dauɗar fuska. A samu madara rabin kofi, sannan a haɗa ta da rabin cokali gishiri, sai a sanya ruwa a gauraya har sai gishirin ya narke. Daga nan sai a shafa a fuska da wuya zuwa minti 2 ko 3 kafin a wanke, da ruwan ɗumi. Bari in ƙara maimaita: madara na goge dauɗar fuska. A samu madara rabin kofi, sannan a haɗa da rabin cokalin gishiri, sannan a sanya ruwa a gauraya har sai gishirin ya narke. Daga nan sai a shafa a fuska zuwa minti 2 ko 3 kafin a wanke da ruwan ɗumi. Na biyu, madara na sanya fata santsi, don haka za a iya amfani da ita a matsayin sinadarin cleanser. Da farko a samu auduga, sai a tsoma a cikin madara zuwa madarar ruwa, daga nan a riƙa goga fuska da ita, a dinga goge fuska da ita. Daga nan a jira ta bushe kafin a wanke. Yin hakan na rage maiƙon fuska kuma zai sanya fuska ta yi taushi da santsi. Na biyu, na uku, za a iya amfani da madara don ƙara wa gashi ƙarfi, musamman lokacin sanyi da gashi yake tsinke. A zuba madara a kan gashi, a cuɗa har ya taɓa tsagun kai, sai a jira na minti kaɗan kafin a wanke. Yin hakan na ƙara ƙarfin gashi kuma yana hana shi tsinkewa. Na huɗu, za a iya haɗa madara da zuma sannan a shafa a fuska. Yin hakan na hana tsagewar fatar fuska saboda sanyi. Jama'a, ku tabbata kun mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida taku ce.